Rundunar Haɗin Kai da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya ta cimma ɗimbin nasarori a yaƙin da take da 'yan tada ƙayar baya na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP. Kwamandan rundunar, Manjo Janar A.E. Abubakar, shi ya bayyana haka yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Quick Action a hedikwatar rundunar da ke barikin sojoji na Maimalari.
The achievements of Operation
An tantance nasarorin rundunar Operation Haɗin Kai da kyau, tare da fahimtar cewa har yanzu ana ci gaba da wannan yaƙi cikin jajircewa da juriya. Dakarunmu sun ci gaba da gudanar da hare-hare masu ƙarfi da suka dogara da sahihan bayanan sirri, hare-haren sama masu inganci da kuma kawar da sansanonin 'yan ta'adda a Sambisa, Timbuktu, tsaunukan Mandara da kuma tsibirin tafkin Chadi. A cikin watanni ukun farko na wannan shekara kaɗai, dakaru tare da haɗin gwiwar rundunar sama sun kashe sama da 'yan ta'adda 1,000, ciki har da manyan kwamandojin ISWAP kamar Malam Bayuram da Abu Yahaya Al-Muhajir, tare da wasu manyan jagorori guda biyar a wani hari guda ɗaya da aka kai a dajin Sambisa. Operation Desert Sanity na biyar da muka kaddamar ya kutsa cikin yankin Timbuktu, inda aka lalata cibiyoyin tsare mutane guda uku, aka kashe sama da mayaka 32, ciki har da wasu ƙananan yara biyu masu watanni 3 da haihuwa, sannan aka ceto sama da mutane 70 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su.
Janar Abdulsalam Abubakar ya zayyano nasarorin da dakarun sojin suka samu, musamman ma na baya-bayan nan a sassa daban-daban na gandun dajin Sambisa, tsaunin Mandara, tafkin Chadi da kuma wasu yankuna na jihar Yobe.
A watan Maris kuma, sama da 'yan ta'adda 80 aka kashe yayin harin da aka kai a Malam Fatori, wanda ya samu yaɗuwa sosai. A cikin makon da ya gabata kaɗai kuwa, sama da 'yan ta'adda 60 aka hallaka a hare-haren da suka faru a Buni Gari da Gonori, bayan da aka murƙushe su ta hanyar haɗin gwiwar hare-haren sama da na ƙasa. Waɗannan matakai sun rage ƙarfin ayyukan 'yan ta'adda, sun tarwatsa hanyoyin samar musu da kayan aiki tare da ƙarfafa ikon rundunoninmu a yankin. Haka kuma, ayyukan daƙile hanyoyin samar da kayan tallafi ga 'yan ta'adda sun samar da gagarumar nasara. A makon da ya gabata kaɗai, an kama sama da naira miliyan 10 tare da manyan motocin dakon kayan tallafin 'yan ta'adda. Gaba ɗaya ƙwarin gwiwar dakarunmu na nan a sama, kuma ayyukanmu na ci gaba da samar da sakamako mai kyau. An samu gagarumin ci gaba wajen baiwa 'yan gudun hijira damar komawa gidajensu lafiya. Wannan yana daga cikin manyan manufofin Operation Haɗin Kai. Dakarunmu suna samar da tsaro ga masu dawowa gida, kamar yadda aka gani a watan Janairu lokacin da aka taimaka wajen dawo da 'yan gudun hijirar Najeriya daga Kamaru zuwa Fulka da ƙaramar hukumar Gwoza, tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira da masu matsuguni ta ƙasa da kuma gwamnatin jihar Borno. A Gubio da Damasak, misali, sama da kashi 60 cikin 100 na gidaje da suka rasa matsuguni sun koma noma tare da tallafin sojoji.
Akwai buƙatar ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin jami'an tsaro da al'ummar fararen hula domin magance ƙalubalen tsaron da wasu yankunan ƙasar nan ke fuskanta. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.